Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo na uku a rahoton yawan cin hanci da rashawa a rahoton cibiyar kula da aikata manyan laifuka. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta fara kwashe ƙananan yara da ke gararan a kan tituna a jihar. Wajen rabon faɗa an fafewa abokin ango ciki da wuƙa har lahira a jihar Neja. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, ƙasashen Rasha da Ukraine sun yi musayar sojoji da suka kama a matsayin fursunoni. Yaƙi sama guda 300. Can kuwa babin wasanni, an naɗa Sergio Conceição a matsayin sabon mai horar da AC Milan bayan da ta kori Paulo Fonseca. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sanu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Talata 31 ga watan Disamba na shekarar 2024 da muke a cikin miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 29 ga watan Jumada Thani na shekarar 1446 hijiran ma'aiki annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tun kafin yanzu ku riga kun ji kanu, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran bi da bi. Ni ne Shaibu Abdullahi. Najeriya da ƙasar sun sake sabunta yarjejeniyar musayar kuɗaɗe tsakanin su da ya kai yawan biliyan 15, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 2, a wani yunƙuri na ƙarfafa cinikayyar zuba jari tsakanin ƙasashen guda biyu. Manazarta na ganin hakan zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen da kuma sauƙaƙa farashin kayayyaki a Najeriya. Yarjejeniyar kuɗaɗen ta ƙunshi samar da kuɗin Najeriya Naira ga 'yan kasuwar Sin da kuma kuɗi Yuan ga 'yan kasuwar Najeriya domin rage dogaro da dalar Amurka a ƙasashen guda biyu. Ƙasar Sin na daga cikin manyan ƙasashe da ke alaƙa cinikayya da Najeriya na kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu, kasuwancin da ya haɗar da cinikayyar albarkatun mai da iskar gas da kuma ma'adanai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cikin na gaba-gaba a jerin mutanen da suka fi tsara manyan laifuka da kuma aikata cin hanci da rashawa. A cewar rahoton cibiyar kula da aikata manyan laifuka da rashawa ta duniya, cibiyar Organized Crime and Corruption Reporting Project OCCRP kan nemi 'yan jarida da ƙwararru da ɗaiɗaikun mutane su kaɗa ƙuri'a wajen zaɓen mutanen da suka fi aikata tsararrun laifuka a ɓangaren cin hanci da rashawa dukkan shekara. Tinubu ne ya zo na uku a jerin, yayin da tsohon shugaban Siriya Bashar al-Assad ya zo na ɗaya saboda abubuwan da suka faru a ƙasar bayan waɗannan rahoton. Duk da cewar shi ne fi kowa samun ƙuri'u, amma shugaban Kenya William Ruto shi ne ya zo na biyu bayan da ya samu ƙuri'u sama da 40,000. Sama da shekaru 10 kenan ana fitar da irin waɗannan sakamakon bayan kaɗa ƙuri'a, inda wannan karan aka baiwa shugaban ƙasar Equatorial Guinea lambar zambo ta wanda bai taɓuka komai ba, wato Lifetime Non-Achievement Award, a matsayin shugaban da ya fi kowa daɗewa akan mulki a duniya, sai dai babu abin nunawa. Babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa PDP ta ce nan ba da jimawa ba za ta tuntuɓi tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin ya sake koma jam'iyyar a yi tafiya tare domin ganin bayan jam'iyyar APC mai mulki a zaɓukan shekarar 2027. Mai riƙon ƙwarai shugabancin jam'iyyar na ƙasa, Ambasada Umar Ilyasu Damagu, shi ne ke bayyana haka ga manema labarai a matsayin martani kan kalaman da Kwankwaso ya yi da cewa jam'iyyar PDP ta mutu kuma ba za ta iya yin komai ba a nan gaba a faɗin ƙasar nan. Ya jaddada cewa yanzu haka a shirye suke su karɓi dukkan wasu 'ya'yansu da suka yi fushi suka tafi wasu jam'iyyun domin su sake dawowa da su, daga ciki ma Kwankwaso yana daga cikin su. Ambasada Damagun ya ce wasu daga cikin kalaman da Kwankwaso ya yi suna da ƙanshin gaskiya, domin kuwa ko lokacin da yake jagorantar ɓangaren yammaci a jam'iyyar PDP ya yi ƙoƙarin daidaita Kwankwaso da jagororin jam'iyyar, amma hakan bata cimma ruwa ba. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta fara kwashe dubban yara da ke rayuwa a kasuwanni da ƙasan gadoji a babban birnin jihar. Gwamnatin jihar ta fara ɗaukar matakin ne a jiya Litinin, inda ta samar da wani sansanin ajiye su kuma take tantance su. Shugaban hukumar Hisba a reshen jihar, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce mun samu rahoton akwai dubban ƙananan yara da ba su haura shekaru 15 ba waɗanda suke kwana a ƙarƙashin gadoji da cikin tasha da kuma kasuwanni. Ci gaban rayuwarsu a waɗannan halin zai iya haifar da matsalolin tsaro da kuma taɓarɓarewar rayuwarsu, in ji shi. Shugaban hukumar Hisbar Sheikh Aminu Daurawa ya ce alƙaluman da suke da suna nuna cewa akwai irin waɗannan yaran da ke gararan ba akan tituna sama da 5,000 a faɗin jihar Kano.
'Yan daba sun kashe wani ɗan kimanin shekaru 25 a wurin taron ɗaurin auren babban abokinsa a jihar Neja. Matashin mai suna Murtala Hassan, wanda shine babban abokin ango, ya gamu da ajalinsa ne yayin da yake rabon faɗa a wurin bikin auren abokinsa a unguwar Barikin Sale da ke garin Minna. Shaidun gani da ido sun ce matashin, wanda ke sana'ar ɗinki, ya rasu ne bayan an soka masa wuƙa a wurin rikicin ƙungiyoyin 'yan daba masu gaba da juna a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare. Wani mazaunin unguwar Barikin Sale ya ce rikicin ƙungiyoyi an daɗe ana tafka shi tsawon shekaru 10 a yankin, an kasa magance shi. Kan haka ne ma dai kakakin 'yan sanda jihar Neja, Wasiu Abiodun, ya tabbatar da faruwar lamarin, sai ce suna kan tabbatar da bincike, kamun kammala bincike daga bisani kuma su gabatar da su a gaban kuliya. To masu kallon mu, kada ku manta, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta, za ku iya samun ƙarin shirye-shiryenmu a shafinmu na YouTube, Dimokuraɗiyya TV. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsallaka labaran wajen Najeriya, daga bisani kuma zan karkare da labaran wasanni. Ƙasashen Rasha da Ukraine sun yi musayar sojojin da suka kama a matsayin fursunonin yaƙi sama da guda 300 yayin da ake shirin bukukuwan sabuwar shekarar 2025 da ke karatowa. Ƙasashen na Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin ne na yaƙi waɗanda galibinsu sojoji ne daga kowane ɓangarori a jiya Litinin, bayan shiga tsakani da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi, kamar yadda hukumomin ƙasashen biyu suka tabbatar. Ɓangarorin da ke yaƙi da juna sun yi musayar da ɗaruruwan fursunonin ne tun bayan ƙaddamar da yaƙin Rasha da Ukraine a watan Fabrairun shekarar 2022 da ta gabata. Rahotanni sun tabbatar da cewa dukkan ɓangarorin sun ba da mutane 150-50, jimilla guda 300 kenan. Har ila yau dai a labaran wajen Najeriya, hukumomi a Benin sun yi fatali da zargin shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, kan cewa suna shirya musu maƙarƙashiya don wargaza ƙasarsu ta hanyar taimaka 'yan ta'adda da manyan makamai da su da Najeriya. Da yake martani kan zargin a ranar Litinin, ministan harkokin wajen Benin, Shegun Baghari, ya gayyaci babban jami'in ofishin jakadancin Nijar a Benin domin yi musu bayani kan waɗannan zarge-zargen da ya kira ba su da tushe ballantana makama. In ba ku manta ba, a ranar Kirsimeti, wato ranar 25 ga wannan watan na Disamba, shugaban mulkin sojin Abdurrahman Tchiani ya zargi Benin da Najeriya da samar da makamai ga wasu 'yan ta'adda da sauran wasu daga cikin ƙasashen Afirka da ke yankin. Rundunar sojin Cote d'Ivoire ma ta fitar da makamancin irin wannan sanarwar, baya ga ita akwai Najeriya. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. An naɗa tsohon kocin Porto Sergio Conceição a matakin sabon mai horar da AC Milan bayan da ta kori Paulo Fonseca. Kocin tsohon ɗan wasan Lazio ne da Inter Milan da Parma, ya saka hannu akan yarjejeniyar watanni 18 da ƙungiyar ta San Siro. Conceição mai kimanin shekaru 50 ya lashe manyan kofuna guda 11 a kaka shida da ya a Porto, daga baya ajiye aikinsa a ƙarshen kakar da ta wuce. Zai fara aiki ne a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2025 da take shiga, kuma zai fara da wasan hamayya tsakanin Milan da Juventus a wasan farko a dab da na ƙarshe da Italian Super Cup. Masu kallon mu, da abin da ya samu kenan, sai da kafin ƙarƙare ga bitar waɗanda suka yi kanu. To tun da farko a shimfiɗar shirin kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo na uku a rahoton yawan cin hanci da rashawa na rahoton cibiyar kula da aikata manyan laifuka. Har ila yau a labaran da na karanta kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta fara kwashe ƙananan yara da ke gararan ba akan titunan jihar. Har ila yau kun ji cewa wajen rabon faɗa an fafe ango ciki da wuƙa har lahira a jihar Neja. Da ni da ku da muka tsallaka labaran wajen Najeriya kun ji cewa ƙasashen Rasha da Ukraine sun yi musayar sojoji da suka kama a matsayin fursunonin yaƙi sama da guda 300. Can kuwa babin wasanni kun ji cewa an naɗa Sergio Conceição a matsayin sabon mai horar da AC Milan bayan da ta kori Paulo Fonseca. To za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne sada da ku, Shabu Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya.